Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Je idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 34 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, haka ne ko? Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Amma za mu sake maimaita ta saboda dangantakar zance da ke tsakaninta da ayoyin da ke bayanta. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Ubangiji ce wa iz qulna lil mala'ika, tuna lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, gaba ɗayan mala'iku sai suka yi sujada illa iblis, sai iblis ne kadai bai yi ba. Aba, shi ya ƙi yi sujada, wastakbara, ya yi girman kai, wa kana min alkafirin, ya kasance cikin kafirai. Lafazin kana waɗansu malamai sun fassara shi da sara, bi ma'ana sara min alkafirin, wato sai ya zama cikin kafirai. Idan aka ce ya zama kafiri, wato ya nuna da ba kafirin ba ne ba kenan. Shine abin da sa suke fassara shi haka, daidai da faɗin Allah ta'ala fasahama fa kana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Kana min al-mudhadin yani sara min al-mudhadin. Waɗansu malamai suka ce lafazin kana yana nan a matsayinsa, ma'ana kana min al-kafirin fi ilmi Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala dama can ya gabata cikin iliminsa, yana da sanin cewa Iblis kafiri ne. Ko da a farkon al'amarinsa an ga akwai salaha, amma a ƙarshe ga yadda ya zama ya bayyana ga mutane. Abin nan da ya bayyana ga mutane, wannan abu ne sananne a wurin Allah tun kafin bayyanarsa. Ina fatan kun fahimta. To malamai suna tattaunawa a nan gurin dangane da shi Iblis a cikin wata zurriya yake. Shin yana cikin mala'iku ne ko kuma wata halitta ce da ba mala'ika ba? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cikin hadisi cewa khuliqatil mala'ikatu min nur, mala'iku an halicce su daga cikin haske, daga haske aka halicci mala'iku, shine sinadarin halittar su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, aljanu ko an halicce su daga wuta. Sai ce wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, amma annabi Adam an halicce shi daga abin da aka riga aka siffanta muku, wato abin da Allah ya ba da labari cikin Alqur'ani cewa ya halicce shi ne daga ƙasa. An gane ko? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin, wato asalin halitta kenan ta annabi Adam alaihi salam. To kasancewar haka shi yasa sai malamai suke tattaunawa, shin Iblis yana cikin mala'iku ne? Don gashi annan an ce qulna lil mala'ika usjudu li Adam fasajadu illa Iblis. Sai aka yi istisna Iblis daga cikin mala'iku, sai zanto shine al-mustasna, mala'iku kuma al-mustasna minhu. To wannan sai ta sa waɗansu malamai suke lissafa shi cikin aljannu, cikin mala'iku, cewa shi ma dai mala'ika ne. An fahimta ko? Waɗansu malamai suka ce a ba mala'ika ba ne ba, shi aljani ne, saboda suratul Kahfi ta ba da bayani, fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Al-imam Ibn al-Qayyim yake cewa duka maganganun guda biyu ba sa cin karo da juna. Waɗanda suka ce yana cikin mala'iku sifarsa suka kalla, huwa min al-mala'ikati bi suratihi. Waɗanda suka ce yana cikin aljanu sinadarin halittarsa suka kalla, huwa min aljinni bi maddatihi wa asli khilqatihi. An gane ko? Asalin sinadarin halittarsa daga abin da aka halicci aljanu aka halicce shi. Asalin surarsa ko sifar jikinsa da gangan jikinsa irin na mala'ika ne. Saboda ba juna inji Ibn al-Qayyim idan an haɗa maganganun guda biyu, wannan malaman can ɓangaren suka kalla, wannan malaman can ɓangaren suka kalla. Ina fata an fahimta. Illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin, wato sai girman kai bai sujada ba, dan haka ya kasance daga cikin kafirai. Allah ce
وقلنا يا آدم اسكن.
أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khalaqa Allahu Adama wa tuluhu 60 zira'an. Ubangiji ta'ala ya halicci annabi Adam yana dogo mai tsawon zira'i 60. Thumma qala, sannan ya ce da shi izhab fa sallim ala ulaika al mala'ikati. Tafi ga wani adadi na mala'iku can ka je ka yi musu sallama. Fastami ma yuhayyunaka, ka saurari wace irin gaisuwa za su yi maka. Wannan abin da za su gaishe ka da shi tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatika, shine abin da za ku gaisar da juna kai da zurriyarka. Fa qala, sai annabi Adam ya tafi ce assalamu alaikum, ya ce da mala'iku kenan assalamu alaikum. Fa qalu, sai mala'iku suka ce assalamu alayka wa rahmatullahi. Manzo Allah ce fazaduhu wa rahmatullahi, sai suka ƙara masa kalmar wa rahmatullahi. Fa kullu man yadkhulu aljanna ala surati Adam. Manzo Allah ce duk wanda zai shiga aljanna to zai shiga ne a siffar da aka halicci annabi Adam a kai tsawon sa zira'i 60. Falam yazal al khalqu yanqusu hatta al'an. Amma tun daga kan annabi Adam zuwa yau halitta kuma ake rage ta, ake rage tsawonta har ya zuwa yau. Ma'ana mu ɗin nan yanzu idan an kwatanta da wani karni da suka wuce baya sun fi mu girman jiki ko tsawo, wanda za su zo nan gaba mu kuma mun fi su, har za a je kuma a samu waɗansu nan gaba su ma kuma can suna ƙasa ka. Wannan hadisi haka nuna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Babban abin da wannan ke nuna mana wato alaka tsakanin wannan hadisi da faɗin Allah ta'ala wa qulna ya Adam, muka ce ya annabi Adam uskun anta wa zawjukal janna. An ce masa ya shiga aljanna daidai lokacin yana mai tsawon zira'i 60, kamar haka mu kuma insha Allah za a ce mu shiga aljanna mana masu tsawon zira'i 60. Ya Adam, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, je ka zauna cikin aljanna kai da matarka, wa kula minha, ku ci daga cikin al'amuran da ke cikinta na dukan dangin abinci ko abin sha ko abin marmari, ragadan yalwatacce wanda babu kunci a tattare da shi, haisu shi ma irin yadda duk ga dama. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kar ku kusaci wannan itaciyar. Hadhihi shajara sai aka nuna wata itaciya. To wajen tantance wace itaciya ce wannan, malamai suka maganganu har guda shida. Kowace magana cikin guda shidan nan ba wanda take da nassin da yake ƙarfafa ta. Ba abin da ya inganta cikin Alqur'ani, babu abin da ya inganta na hadisin manzon Allah da ya bayyana sunan wannan itaciyar, cewa inabi ne, cewa goruba ce, cewa dabino ne, cewa kanya ce, dinya ce, babu wani abin da ya bayyana ta. Dan haka duk wani suna da za a baiwa wannan itaciya ya zanto rajman bil ghaib ne kenan, lalibai da cikin duhu, ba nasi ne ya tabbatar da su ba. Inda Allah ya so mu san wace irin itaciya ce da ya bayyana mana ita. Wala taqrabu hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalumai ku biyu kai da matarka din. Sallatin.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fa azallahum ash-shaytan, sai shaytan ya karkatar da su ko ya gusar da su an ha ga barin aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fi, ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa na ni'ima da amfanuwa da abin da ke cikin aljanna. Wa qulna, Allah ce sai muka ce ihbitu, to ku sauka da kai annabi Adam da matarka da kuma Iblis din, ko kuma kai annabi Adam da matarka da zurriyar da za ku haifa nan baya, ku sauka daga cikin aljanna din. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku zai zanto abin abokin adawa ga sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da dan wani wurin zama matabbaci a cikin ƙasa, wa mata'un, da kuma dan jin daɗi cikin ƙasa din, ilahiyin, zuwa wani lokaci kayyadajje, Shine ajalin da aka yanke wa kowanne shekarun da zai yi da watannin da zai akai. An fahimta ko? Wato Iblis ya fitar da su. To wata hanya Iblis ya fitar da su? Hanya ce ta yaudara, hanya ta abin nan ta gururi, kamar yadda Suratul Araf ta ba da labari, domin har rantsuwa ya musu. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. A cikin nan gurin Ibn al-Qayyim ke cewa ya ƙarfafa musu zance har da nau'in ƙarfafa zance guda biyar. Na farko alqasamu, rantsuwa, wa qasamahuma. Na biyu inna, wanda ya buɗe jumla din da ita. Na uku kasancewar jumla din jumla ce ismiya, inni lakuma laminan nasihin. Na huɗu wajen annasihin sai ya kawo ismul fa'il a madadin ya kawo fi'ili, wanda ismul fa'il ya fi nuna luzumi saboda fi'ili. Da kace qama da kace qa'imun, gara kace qa'imun ya fi cikakken ma'ana sama da kace qama. Wato akwai miji tsakanin qama zaidun da zaidun qa'imun kenan. Wato sannan kuma abu na huɗu kenan ko na biyar, da sai ya aka gabatar da aljar wal majrur, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin a madadin laminan nasihin lakuma. Sannan kuma wani ƙarin abin da aka shigar da lam ta taukidi a cikin khabar din zancen, laminan nasihina. To kaga a nan gurin ka samu mutum a cikin aljanna ya maka irin wannan rantsuwar, kana da hujjar da za ka kare tashi a cikin aljanna fa ka gan shi, ba ka da hujjar da za ka kare tashi. Saboda haka abin da yau da annabi Adam da shi kenan, shi bai tsammanin a wannan lokacin ba taɓa samun wani mutumin banza ba, bai taɓa tsammanin wani zai rantsu da Allah kan ƙarya ba. Sannan kuma Ibn Taymiyyah ya sake bashi wata mafita, ya ce wato muqarana yayi tsakanin maslaha da mafsada. Lalle akwai mafsada cikin saba umarnin Ubangiji da ya ce la taqrabu hadhihi shajara, amma kuma akwai maslaha a cikin cin wannan itaciyar in an ba abin da Iblis ya faɗa masa da ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, kana so in nuna maka wata itaciya ta dawwama wadda duk wanda ya ci zai zama dawwamammi ba mutuwa, wa mulkin la yabla, da wani mulki zama na dindindin. To kaga a nan gurin ga mafsada shine saba umarnin Allah, nan ga maslaha shine khuludi cikin ni'imar Ubangiji, sai rinjayar da ɓangaren maslaha ala al-mafsada. Wa qasamahuma inni lakum la min nas, Allah ce fadallahuma bi gurur, sai ruɗe su da daɗin zance. Ƙarshe sai suka ce itaciyar su biyu, da annabi Adam da matarsa Hawwa. Fa akala minha fa badad lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ubangiji ta'ala ya faɗakar da shi, ba na hana ku cin wannan bishiya ba kai da matarka, ba na ce kar ku kaza, ba na ce kar ku kaza ba. To sa'ilin nan kuma sai ya sake dawowa cikin halin da ya samu cikin nadama, wato na abin da ya faru gare shi. To daga lokacin sai suka rinka roƙon Ubangiji, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, idan baka gafarta mana ba, in baka jikan mu da rahama gare mu ba, to lalle za mu kasance cikin wato tababbu. Shine nan Allah ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adam sai ya karbo ɗinsu kalmomi daga wurin ubangijinsa wanda ya amfani da su wajen istighfari. Fataba alaihi, wato sai Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai karɓan tuba ne. Wannan kalmomi da ya karɓa su ne can da muka karanto na cikin suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To abin tambaya nan gurin, annabi Adam da matarsa aka hana cin wannan bishiya, aka ce wala taqraba, kaga alifu tasniya, kuma su biyu sai din yaudara har suka ci. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi ghurur, kuma su biyun suka ci. Falamma zaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ma'ana kaga duk alifu tasniya ta mimaitu, kuma su biyu suka yi istighfari, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amma tare da haka sai Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Ba kawo maganar Hawwa ba, ba ce fatalaqa Adamu wa Hawwa min rabbihima kalimatin fataba alayhima, tsarin can ba ya faɗa haka ba. Ma'ana an karɓi tuban shi kenan, ita ba karɓi tubanta ba.
Shine malamai suka ba da ansar cewa dukkan su an karɓi tubansu, amma a nan gurin ƙarshen kissar a nan ya dace da mabudin kissar. Cikin mabudin kissar abin da Allah ya ce wa qulna ya Adamu, kaga shi kada aka kira, uskun anta, sannan aka ce wa zawjukal janna, tana biye da shi kenan. To can gurin ma fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, nan ma tana biye da shi kenan, ko ba a faɗa ba? Tana biye da shi ko ba a faɗa ba? Ina fata an fahimta. To kuma akwai wani abin tambaya ƙarƙashin ayar. An ce da shi shiga cikin aljanna ya ci daga duk abin da ke ciki shi da matarsa, in banda itaciya guda ɗaya. Ƙarshe shi dan ya zo ya fitar da su, fa zallahum ash-shaytanu fa akhrajahuma mimma kana fihi. Har Allah ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. An gane ku? Zai sake maimaita ma kalmar ihbitu, bari mu faɗi ta sannan sai mu faɗi iskalin. Allah ce qul nahbitu.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Qul nahbitu minha jami'a, muka ce ku sauka ku duka gaba ɗayan ku. Shine malamai suka ce ihbitu mutum uku zuwa abin da ya sama kenan, ya shafi annabi Adam da Hawa da kuma Iblis. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin da annabi Adam da Hawwa ake, amma an ce ihbitu dan girmama su, sai aka ba su lamirin jam'i bayan ko su biyu ne. Waɗansu suka ce a ana kaddara abin da za su samu na zurriya a ban ƙasa bayan sun sauka, da haka aka ce ihbitu minha, ku sauka daga cikin aljanna jami'an gaba ɗaya. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, idan shari'a ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, to dukan wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu jin tsoro tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawoma a cikin ta. Allah ya tsare mu. To a nan abin da nake so in kawo shine maganar aljannar da aka ce annabi Adam ya shiga ciki, kuma ƙarshe aka ce ya fita daga ciki. Wace aljanna ce wannan? Shi ita ce aljannan nan da aka yi alkawarinta ga mummunai cewa dukkan wanda ya aike nagari zai shiga, masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, ita ce wannan aljannar ko kuma dai wata aljanna ce daban wadda ba wadda aka yi alkawarinta ga masu takawa ba? Anan sai malamai suka maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce kai, wannan aljanna ta duniya ce, domin aljannar lahira idan an shiga ba a fita, la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, in an shiga ba a fita. Yaya za a yi kuma annabi Adam ya shiga ya fita? Wannan ya nuna ba ita ce ta lahira din. Sannan aljannar lahira sai an yi aiki da ibada a shiga, bayan mutane sun shiga za a ce za an bi makanu ya malun. Shi ko annabi Adam bai riga ya aikin kuma bai an shigar da shi ciki. Lalle ya nuna ba aljannar gidan lahira ba ce. Sannan kaza, sannan kaza, suka ta kirgo abubuwa da dama na iskalat. Suka ce sannan aljannan nan ta gidan ta lahira wadda aka yi alkawarin ta ga mummunai a sama take ba a ƙasa take ba. Mun ko gani ta ƙarƙashin nasi an halicci annabi Adam daga cikin ƙasa. Hadisi ma ya tabbata cikin wato na cikin at-tabaqat na Ibn Sa'ad cewa ma daga dukkan nau'ikan ƙasa ne aka halicci annabi Adam, yankin da yake fari da yankin da yake baki, yankin da yake mai ƙarfi, shi yasa ƴaƴansa ma suka zama haka, wani fari, wani baki, wani ja, wani wankan tarwada, wani jarumi, wani rago. In ka ga rago wato wanda aka halitta daga sahara sahara ke, mai ƙarfi dutse dutse ke da ko haka. Haka ba annabi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Ma'ana yadda ɗabi'ar ƙasa take haka ɗabi'ar ɗan adam ɗin da ke kanta suke. Suka ce to ya tabbata abin da aka halicci annabi Adam kenan daga cikin ƙasa, ba mu ga wani nassi ba da ya ce an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama. In ko da har an ɗauke shi daga ƙasa an kai shi sama cikin aljannar sama, to da wannan yana cikin babbar ni'imar da ya kamata a ambace ta cikin jerin ni'imomin da Allah ya masa. Wannan shine hujjar su da waɗansu dalilai masu yawa da suke kawowa. Waɗansu malaman suka ce a gaskiya aljanna da aka shigar da shi ita ce waccan aljanna. Maganar ku cewa Wato ainihin wai bai yi aiki ba an shigar da ita, Allah madaukakin sarki ba fa'alul lima yuridu ba ne, ba zai shigar da wanda bai aiki ba ya ga dama, ya ga dama ya shigar da shi ciki. To ko me ku za ku zo ku ci haka? Amma kun ce ya laifi, Allah ya ce fatalaqa adam bi rabbihi kalimatun fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ma'ana dai zai iya shiga cikin ta koda bai yi aiki ba. A taƙaice da maganganu ne masu tarin yawa. Ibn al-Qayyim ya tattara waɗannan maganganu guda biyu tare da dalilansu cikin littafin Miftahu Daris Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah. To amma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi dai a iyakacin sanin sa bai san wani magabaci ba cikin salaf Ahlus sunnati wal jama'a da yake inkarin cewa ba aljannar nan ta sama wadda aka tanadar wa mummunai ce aka shigar da Annabi Adam ba. Yace duk wanda ka ce wata aljanna ce a ƙasa ko a India ko a Dimashqa ko a ina ne wata aljannar duniya ce, mulhidi ne. Sheikhul Islam ya kausa harshe akan wannan ƙwarai da gaske. Amma ba haka ba ko magabata waɗansu daga cikin suka yi magana, sai dai makura a ce wacce magana ta fi wannan ta. Duk dai wanda yake so ya more ya ga dalilan bangarori guda biyu ya koma waɗancan littattafai da na ambata, Hadil Arwah ila Bilad al-Afrah ko kuma Miftahu Dar Sa'ada. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Lalle dukkan waɗanda suka kafirta suka karyata ayoyinmu, irin waɗannan su ne ma'abuta wuta kuma suna masu dawwama a cikin ta. Allah tsare.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na ni'imtar da ita akan ku, wa awfu bi ahdi, kuma ku cika alkawalina, ufu bi ahdikum, ni ba zan cika muku alkawalina, ku cika alkawalin da kuka yi mun, ni kuma zan cika muku alkawalin ku da na yi muku. Wa iyaya, ya zuwa gare ni kadai, farhabuni, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron wani tare da ni. Wato kira ne zuwa ga zurriyar gidan Yaqub su tuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki musu. Ni'imomin da Allah ya musu ko suna da yawa, kamar yadda bayanin waɗansu daga cikin su zai zo nan gaba a cikin wannan sura, waɗansu kuma cikin suratul Ma'ida, waɗansu kuma cikin waɗansu surorin daban kamar suratul A'raf da sauransu. Ubangiji ta'ala ya sa girgije ya yi musu inuwa, Ubangiji ta'ala ya bubbugar musu da ruwa daga cikin dutse, Ubangiji ta'ala ya tsirar da su daga sharrin Fir'auna da makircin da Fir'auna ya kulla musu, ya yi musu kaza, ya yi musu kaza. Wannan dukkan su ni'ima ce. Kuma sannan Allah ya zaɓi annaba da yawa daga cikin su, iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Wannan duk ni'ima ce da Allah ya musu. Sai Allah yake so su tuna wannan ni'imar dan su gode mishi. Gode mishi kuma shine su bauta masa shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Sun yi godiya kenan bisa ga wannan ni'imar da ya musu. Shine uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Anan gurin aka ce bambanci kenan tsakanin al'ummar da suka wuce baya da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su an ce su tuna ni'imar Allah don hakan ya jagorance su wajen bautata ma Allah din. Mu kuma sai Allah ce fazkuruni azkurkum, ba wai ku tuna ni'ima ta ba, ku tuna ni kai tsaye. Washkuru li wala takfurun. Wato kaga wannan na nuna falalar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan al'ummomin da suka wuce baya. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin, kuma lalle ni wa awfu bi ahdi wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawalina ni kuma in cika muku nawa. Menene alƙawalin da Allah ya musu? Shine abin da ya faɗa cikin suratul Ma'ida, la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Ba shine alƙawarin ba? Tsayar da sallah, bayar da zakka, imani da Allah, taimako a'a ya imani da manzannin Allah, ƙarfafa su har su isar da saƙon da Allah ya turo su da shi, sannan kuma baiwa Allah kyakkyawan rance shine sadaka, ciyarwa, taimaka ma gajiyayyu. Abinda Allah ce shi kenan. In har sun yi wannan, La ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a sabil. Shine awfu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar cikin littafi na, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku. Alqur'ani bai ci karo da abin da kuka zo da shi ba, a'a, ya ƙarfafa abin da kuka zo da shi ne, abin da yake tare da ku na littafin da ke hannunku. Wala takunu awwala kafirin bih, kada ku kasance farkon wanda zai kafirce wa alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, sannan kada ku musanya ayoyina da wani dan kankanin farashi na gidan duniya da za ku samu. Ma'ana kada ku ɓoye wani hukunci da na saukar dan wani abu da za a baku na rayuwar duniya, wani kuɗi da mai kuɗi zai baku, wani kuɗi da mai mulki zai baku, wata kwangila da mai mulki zai baka, wani kuɗi da attajiri zai baka ya sa ka ɓoye gaskiya. Shine wala tastaru bi ayati thamanan qalila. Ko kuma kai mai mulki kada ka canja ayoyin Allah na cewa ka yi adalci cikin mulkinka da wani ɗan farashi kankani na wani cin hanci da wani azzalumi zai baka. Ka san ga yadda ya kamata ka yi hukunci bisa ga gaskiya, amma sai ka ɓoye wannan hukuncin na gaskiya dan ɗan wani abin da zaka samu na gidan duniya wanda bai taka kara ba ballantana ya karya shi. Duk wanda ya shafi kowa, ta shafi malamai, ta shafi masu mulki, ba ya malamai kaɗai ta shafa ba. Duk da cewa faɗin ayar malamai na fitar da waɗansu mas'aloli a ƙarƙashi, kamar na cewa shin ya halatta mai karantar da addini ya karɓi kuɗi? Malami ne ke karantar da alƙur'ani a makaranta, ko ke karantar da arba'un hadisi, ko ke karantar da fiqh, ya halatta a bashi albashi ya karɓa? Qur'ani ne ke karantarwa da hadisi da Allah kuma ya ce wala tastaru bi ayati. Wannan ayar ba ta hukan shi ba. Ya halatta mai makarantar Allah ya karɓi kuɗin Laraba, mai makarantar Islamiyya? Allah ce wala tastaru bi ayati thamanan qalila, kar ku musanya ayoyina da wani dan kankanin farashi. Ayoyina sun fi kankanin farashin da za ba ku. Menene albashi mai alamun sa? To sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Waɗansu malamai suka ce bai halatta a karɓa ba, an gane ko? Daga cikinsu akwai Abu Hanifa. Waɗansu malamai suka ce ya halatta a karɓa, daga cikinsu akwai al'a'immatu salasa, da Malik, al-Imam Malik ibn Anas, da Imam Shafi'i, da Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Ko wanda suna da dalilansu. Dalilan Abu Hanifa, wani sahabi ya karantar da wani cikin Ahlus Suffa. Ahlus Suffa mutanen da suka yi hijira suka zo Madina wurin manzon Allah, ba su da wurin kwana, suka ɗauka kwana a wata bukka da ke kusa da masallaci. To ya koyar da shi alqur'ani, sai wannan mutumin ya bashi baka irin na harbi a madadin koyar da shi ne. Sai dai tambaye manzon Allah cewa ya halatta in karɓa, gashi na koyar da shi da Qur'ani ya bani kaza, ya halatta in karɓa? Sai manzon Allah ce idan kana so a yi maka abun wuya da shi, a daure ka da shi, a jefa ka cikin wutar tashin kiyama, ka karɓa. In ko baka so to kar ka karɓa. To wannan ita ce hujja Abu Hanifa da wanda suka tafi akan wannan mazhabi. Amma malaman da suka ce ya halatta, suka ce ai su ma suna da hadisi, inna ahaqqa ma akhadhtum alayhi ajran kitabullah. Manzo Allah ya ce ai mafi girman abin da za ku iya karɓar lada akai yayin da kuka karantar da mutum shine littafin Allah. In dai kan wani abu ma ya kai lada karɓar lada, littafin Allah ma la ta karɓa. Amma dai tafsilin mas'alar, maganar ta walawala shine idan ya kasance wajibi ne akan ka karantaswa, sai ka ce ba za ka karantar ba har sai an ba ka kuɗi, to wannan ya zama haram. Amma idan bai wajaba akan ka karantar ba, to ya halatta ka karɓi kuɗi wajen karantaswa. Yaushe yake zama wajibi akan ka karantaswa? Mu ɗauka kai ɗaya ne a gari ka iya Fatiha, a garin da ba wanda ya iya Fatiha sai kai, kuma sun musulunta suna neman wa zai koya musu Fatiha su yi sallah, sai ka ce sai an sa maka albashi. To ne idan ka karɓa ka ci haram. Amma banda kai akwai waɗansu duk za su iya karantarwa, wani na yi, wani ma na yi, wani ma na yi, ga masu yi nan kyauta, kai kuma naka sai ka ce a'a, ni in zan yi karantarwa to za ku hana ni zuwa kasuwa, sanadiyar haka sai ku samu albashi. Wannan ya halatta karɓa albashi, ba wanda ya sai hana ka cikin musulunci. Ina fata an fahimta. Malaman da suke wannan bayani har suke cewa kuɗin da ka karɓa ba na karantar da alƙur'ani ba ne, na lokacin ka ne, awannin ka da aka ƙwace ma, wanda da ka je gona za ka yi noma da su, da ka je aikin kamfani za ka yi leburanci, da ka je kasuwa za ka yi koda da ko ne, sai aka ɗauke wannan awannin tun daga 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na azahar.
To kuɗin wannan awannin ne aka biya, amma kuɗin karantar da Qur'ani wa sai biya ka? Babu shi a duniya. Da an ƙyale ka da ka je ka nemo abincin kanka da na iyalinka, amma sai aka ɗauke ma lokaci awa 5, awa 6, awa 7 ko sama da haka. Nan gurin kai ma dole a kula da rayuwarka yau wajen yadda za ka ciyar da iyalinka, ka ci abinci domin ka samu ƙarfin karantarwa. To wannan ita ce matsala mafi in wannan, wato wannan zance shine zance mafi inganci. Ina fata an fahimta. Cikin dukkan maganganun malamai suka yi, in kuka duba cikin tafsirin Ibn Kasir za ku gane, in kuka duba cikin tafsirin Qurtubi za ku gane, da sauran dai littattafan tafsiri da suke wasa a zance ƙarƙashin wannan aya. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wato kar ku musanya ayoyina da wani dan farashi kankani na duniya, wa iyaya fattaqun, kuma wato gare ni za ku yi bauta. Shi yasa a farkon musulunci ko da sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka masa mubaya'a a matsayin shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wake abin da zai tsaya yayi kenan limanci na juma'a, limanci na idi, limanci na khamsu salawati, fatawa, jihadi, tura rundunar yaƙi zuwa gari kaza, zuwa gari kaza, zuwa gari kaza. Kafin haka ga wata san ɗan kasuwa ne. Ana gama sai mubaya'a, sai aka ya tafi zashi kasuwa. Aka ce ya za ka kasuwa? Ya ce wani ce da iyalin gidana. Sahabbai suka ce to ai dan ka tafi kasuwa kuma ina maganar shugabanci, wa zai wa al'ummar tunani ya tsara yadda za a gudanar da gwamnatin musulunci din? Yace ai kun san ko ni kan ba rago ba ne ba, ina da kasuwancin da ya ishe ni in ciyar da gidana da komai da komai. Sai aka tattauna aka ce to a ware masa wani abu cikin dukiyar musulunci wanda zai ishe shi hidimar gidansa da na iyalinsa da yake ciyarwa, shi kuma kare je kasuwa dan ya tsaya yayi limanci, yayi idi, yayi fatawa, yayi juma'a, yayi jihadi, yayi karantar, yayi wa'azi, yayi menene. Sahabbai suka wannan ijma'i, aka tara masa, shi kuma ya fasa zuwa kasuwa daga wannan lokaci. Ya halatta ko bai halatta ba? To haka aka yi dukkan halifofin baya da suka tafi ba, don haka aka yi ta yi. Ina fata an fahimta. Har ma halifofin da suka so ilimi ya yaɗu a ƙasashen su, yadda suka riƙa yi shine kowane gari da yake da babban masallaci ko wani adadi na masallatai, sai su samu wani malamin hadisi ya ce je ka masallacin unguwa kaza, wani malamin qur'ani je ka masallacin unguwa kaza, wani masanin fiqh je ka masallacin unguwa kaza. Ku je ku zauna tun daga safe har yamma, aikin ku karantar da duk wanda ya zo neman ilimi, ko kuma daga baitul malin musulunci ne za a baku abin da za ku ci ku sha ko da iyalin. Da haka ilimi ya rayu. In yau ma da za a yi haka da ilimi zai rayu, ilimin addini. Amma in ba za a yi haka ba, aka ƙyale mu da malaman fi sabilillahi, to su ba za su mana karatun fi sabilillahi. Yau malamin fi sabilillahi shine wanda baya da salari, malamin allo ne, kowa ya haifi yara abin da ya iya haihuwar, amma shi bai iya karantarwa ba, sai ya taro ƴaƴan ya kawo wa malam, shi kuma ya tafi sa. Mai gona ya tafi, mai kiwo ya tafi, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, shi ko malam ya tsaya tun da safe har yamma yana karantar da su, yana karantar da su fi sabilillah. To kaga za a yi karatun fi sabilillah shine ranar da duk yayi ya ga dama yayi, ranar da ya ga dama ya ki. Ko ba na fi sabilillah ba ne ba? Malamin fi sabilillah ranar da duk bai zo makaranta ba, kana da hujjar ka tambaye shi fi sabilillah. In yayi latin zuwa, kana da hujjar ka tambaye shi abin fi sabilillah ne na tambaya ta ka ƙyale ne, in na ga dama yanzu, in na ga dama yanzu zuwa. In kana son malami ya zo, yadda dai za ku biya a karantar da yanku English, a karantar da su mathematics, a karantar da su physics, a karantar da su duk waye da kuke so, to shi ma malamin da zai karantar da Qur'ani ya karantar da hadisi sai ku bashi albashi, ku sa masa albashi da zai wadatar da shi, ya zauna ya karantar da ƴaƴanku cikin mutunci. Ai karatu baya yin kima in ya kasance rigar ɗalibi ta fita malami kyau, ba zai kima ba. Dan wannan da rigarsa ta fita malaminsa kyau, zai fatan ya zama malaminsa? Ba zai taɓa fatan ya zama malaminsa ba, dan ya ga malaminsa a kaskance. To yadda mutanen mu suke kenan, ba su kimanta ilimi, sai su ɗauka cewa ai idan ka riga ka haifi da, kana da ƴaƴa, kana da dukiya, kana da menene, sai ka je cikin gari ka samu wani aran ma sai ka bashi ko ka sai masa keke ya rinka zuwa yana karantar da ƴaƴanka a GRA. Ya zo ya zo na bawan Allah yana jin su, bai sai wa yaran tsawa su fito ba. Yara sun zo kana karantar da su alhakumu takasur, suna jifan ka da waina kwai ko dankalin turawa. Dan girman Allah ina za a abin kirki? Kaga ba za a abin kirki ba, wallahi ba za a yi karatu da irin wannan tsarin. Idan za mu yi tsari sai mu yi tsarin da ƴaƴanmu za su yi karatu. Kullum abin da nake cewa tsarin tarbiyya yana da kyau ya kasance mutane guda biyar a unguwa ko su bakwai su haɗu su gina aji ɗaya, sai su samu malami, sai wannan ya turo ɗansa, wannan ya turo ɗansa, malamin ya zo ya samu yaran a aji. Kowane yaro na amma idan yaro a garejin gidansu kana karantar da shi, babu yadda za a yi rashin kunya ka dake shi, dan da ka dake shi ya ƙara mahaifinsa za ta leƙo malamin yayi.
To ai sai a rinka bin sa hankali, yaro ba lallashin sa ake ba, ko malam bai sai ce ba haka ba ne. To kaga a nan gurin ka rusa tarbiyyar ɗanka tun daga nan gurin. Amma ka ƙyale shi ya je makaranta, ya gamu da waɗanda suka fi ƙarfin shi su ci zalunsa, shi ma in ya fi ƙarfin waɗansu ya rankwashe su ci zalunsu, da haka ake koyar rayuwa. Ko ba haka ba? Amma idan ya zauna a gida daga shi sai mahaifiyarsa, da an ɗan taɓa shi ya ƙara mahaifiyarsa ta leko, ba da za a iya zama mutum jarumi watan wata rana. Ana nan sai ka zo ka mutu ka bar shi kafin ya zama mutum, sai kuma ka je shi cikin society sai ya rasa yadda zai yi, saboda bai saba ba. Baƙo ne shi a GRA ya taso. Da safe ne za a tura direba ya je kai shi makaranta ta kuɗi, daga can wurin direba ya ɗauko shi, bai san kowa ba akan titi, daga nan sai gida. Ana zuwa an buɗe gida mai katuwar katanga ga karnuka, an rufe, direban ya shiga, mota ta shiga, yara na waje kuma talakawa suna waje, bai san me ake ciki ba. Duk ranar da ya shigo cikin talakawa sai ya koyi rayuwa daga nan. Amma ka ƙyale shi ya makaranta da su ya ta kuɗi shi ma. Ko da makarantar ta ce ka yi ta daga waje wadda ba ta cikin gidanka, sai ka kira ƴaƴan talaka da ƴaƴan makwata da ƴaƴan waye, ka biya malamin, sai ka samu lada mai yawa. In da za a baka ladan karantar da ɗanka, yanzu karantar da ƴaƴan unguwa gaba ɗaya. Kuma ɗanka ɗin sai ya saba a ci zalun shi, ya ci zalun wani, a taka shi ya taka, ya yi gumurzu da rayuwa. Sai ya tun. Amma idan ba haka ba sai ya tashi wai alan kosa, da bahaushe ke cewa an ce alan kosa ga kwai, ya ce a dafe a bare, wato dan ragwanci kenan. To Allah fahimtar da mu. Kuma yanzu abin da sa ko karatun allo ya lalace shine saboda wato ba a yin karatu irin na da, saboda malaman ba a ba su wata kima. Wani malami ne cikin makarantar allo da yake da albashi ko da allowance a local government ko a state government? Duk budget da za a yi na Ministry of Education bai shafi malamin allo ba, dan shi abin da yake ba education ba ne ba. Ko kuma mu musulmi ne. Duk budget din da za a yi ko a local government ko a state ko abin nan bai shafi makarantun islamiyya namu ba da ake karantar da bari wa biba ko larabiyatu jadida fi Najeriya ko fiqh ko arba'una hadis, dan wannan baya cikin ma'anar education a wurin su. Wai fa mu musulmi ne fa. To alhamdulillah an fara samun waɗansu jihohin da waɗansu ƙananan hukumomin sama sama dai an fara yi wannan. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya karfafe su a fahimci wannan. Amma wallahi duk yadda za mu yi zurfi cikin ilimin boko, in babu tarbiyyar addini ba za mu ci nasara ba. Ba za mu taɓa cin nasara ba. Yanzu abin da ya kai Amerika kololuwa kenan, sannan ya ratsa ta da ƙasa. Amerika bayan ta kai kololuwa, ta kai kimma ta technology a duniya da ci gaban da komai da fasaha da komai, yanzu ta dawo babu ƙasar da take fama da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci da rashin kunya irin ta. Duk mace uku da za ka gani, mace huɗu da za ka gani akan titi, biyu daga cikinsu an taɓe musu fyaɗe. Wannan fa da kansu suka rubuta wannan report ɗin. A makarantu kuwa daga shan ƙwaya sai fyaɗe sai harbe-harbe sai rashin kunya sai rashin mutunci. Saboda ilimi ake karantarwa tsantsa ba tare da tarbiyyar addini ba. Babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. Wai kuma an ci gaba kenan. To sai an yi nisa sai a gashe ci gaban mai haƙa rijiya aka yi, yana ta ƙara yin zurfi ƙasa yana cewa ya ci gaba. To sai yanzu ne suka fara cewa ya kamata a gyara tarbiyya, ilimi kaɗai ba tarbiyya ba zai yiwu ba. Hadara ɗin mu, civilization ɗin mu, matuƙar babu addini a cikin sa to ba zai gyaru ba. Yanda kan suke cewa haka, har aka ce ya kamata a rabe makarantu na maza daban na mata daban, a daina haɗa baligai maza da mata a makaranta ɗaya. Bush ɗin nan da ya fi kowa rashin mutunci yau a duniya shine sai zai ware kuɗi dukkan wata makaranta ko wani state ɗin da suka yi da a policy na education ɗinsu za su ware tsakanin maza da mata, za a ƙara musu kuɗi a budget ɗin ilimin su. Inda za su ware makarantun maza daban, makarantun mata daban. Daidai lokacin da mu yanzu a nan gurin yan kanzagin su a cikin gida suke ganin hakan ƙauyanci ne ko ci baya ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Kar ku musanya ayoyina da dan farashi kankani, wa iyaya fattaqun, gare ni ne kadai ku ji tsoro na. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya din. Wa taktumul haqqa ai wala taktumul haqqa kenan. Kar ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhalin kuna cikin sani. Ahlul kitab ake wa tsawa kar su cakuɗa ƙarya da gaskiya, domin cikin littafin su akwai wani ɓangare na gaskiya, sannan akwai ƙarya da yawa da suka cakuɗa. Sai Allah ke musu tsawa, hakan bai dace ba. Ku faɗi gaskiya kaɗai, kar ku garwaya ta da ƙarya, kar kuma ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Sallace.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Imam al-Qurtubi ya ce ma'a taqtadul jam'iyya, wato tana nuna tare suke da juna. Wato wannan aya ce da malamai ke kafa hujja da ita wajen wajibcin sallar jami'i. Dan Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Mas'ala ce dai da aka yi saɓani, waɗansu malamai suna ganin sunna ce mu'akkada, waɗansu malamai suna ganin mustahabbi ne, waɗansu malamai suna ganin wajibi ce. Zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Muslim, saura kiris wata rana in umarci ayi kiran sallah, in sa ayi iqama, in umarci wani ya wuce gaba ya limanci, ne kuma in fita daga masallaci in bi gidajen waɗanda ba sa halartar jam'i in ƙona gidajen tare da abin da ke ciki. Yace abin da ya hana ni yin haka kawai dukiya da kuma mata da yara ƙanana, tunda su ba wajibi ba ne su je jam'i. Ba dan haka ba da wata rana haka zan yi in sa wani ya limanci ne in je in ƙona gidajen mutanen da ba su halartar jam'i. To da Allah manzon Allah zai gorace ya ƙona gidan mutane kawai dan sun bar mustahabi, a sai in sun bar wajibi. Da haka lalle sallar jam'i wajibi ce bisa ga zance mafi inganci. Gashi Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ata'muruna an-nasa bil birr, shi yanzu kun rinka umartar mutane da kyakkyawan al'amari, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kawunanku ko ku ƙyale kawunanku, domin annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa, yana zuwa da ma'anar at-tark, barin wani abu. An gane ko? Wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalci cewa abin nan da kuke yi wato ba daidai ba ne? Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah wajen yin haƙuri wajen sallah, wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya. Taimakon da za ku nema, guzurinku wajen cimma bukatunku shine al'amura guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah. An gane ko? Waɗannan sukan taimaka mutum wajen cin nasarar sa wajen abin da ya sa gaba a duniya. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, wa innaha lalle ita sallah lakabiratun, tana da girma, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah ne kadai ba sa jin nauyinta. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda yazunnuna suke da yaqini, suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, cewa su za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lalle su zuwa gare shi za su koma a ranar tashin kiyama. To waɗannan irin su ne ba sa ganin sallah wata aba ce mai nauyi a gare su. Daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi wajen halartar sallar jami'a ko hadisin makahon da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya bashi izini ya zauna a gida kar ya zo jam'i saboda dalilansa. Dalili na farko gashi makaho ne, na biyu baya da dan jagora, dalili na uku ga nisa tsakanin shi da masallaci, sannan dalili na huɗu akwai kwazazzabo, hanyar ba ta da kyau tsakanin gidansa zuwa masallaci. Manzon Allah ce je ka an yafe maka ba sai ka zo jam'i ba. Har ya tashi ya fita sai manzon Allah ya kirawo shi, ya ce idan ladan yayi kiran sallah a gidanka kana ji? Yace ina ji. Sai manzon Allah ce to in ka ji kiran sallah kan dole ka zo. Ka ga wannan fa makaho ne, amma manzon Allah ce lalle ne sai ka zo, tare da cewa makafi a wani wurin ana yafe musu, a wajen babin jihadi babu su, laysa alal ama harjun wala alal aridi harjun wala alal maridi. Amma a sallan jam'i aka ce in dai yana gidan da ba da masallaci da yawa, ta yadda inda liman zai kiran sallah a masallaci zaka ji a gidanka, to dole sai ka zo. To kiran sallan da yake wajabta maka halartar jami'i a masallaci shine kiran sallan da aka yi shi ba tare da na'ura ta ɗaukaka sauti ba, ba tare da speaker ko amplifier ba. Inda liman zai zo ya kiran sallah a nan gurin, ko ladan ka yi kiran sallah, ladan da yake da sauti na kiran sallah din, ta yadda ko za ka ji daga gidanka, to ya zama wajibi ka zo wannan sallar. Ba a yafewa mutum jam'i sai in ana ruwan sama. In ana ruwan sama ba dole ba ne mutum ya je jam'i. An gane ko? Ko kuma ya kasance wato rashin lafiya ko wani dalili daban, ko mata wanda su ba wajibi ba ne zuwan jam'i su, ko yara ƙanana wanda ba baligai ba su ma ba wajibi ba ne ba, in sun je suna da falala yara ƙanana, amma ba wajibi ba ne a kansu. To da haka dai lallai ne sallar jam'i wajibi ce, jama'a addini suka ci da sallar jam'i.
Warka Umar raki ne kenan. Ayara ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab tana daga cikin ayoyin da suke nuna zargi ga dukkan mutumin da zai cewa mutane ku yi aikin kirki alhalin shi baya aikin kirki, ku daina aikin barna alhalin shi baya daina aikin barna. Har ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ayoyin nan guda uku ne suka hana ni yi wa mutane wa'azi ko faɗakar. Aya ta farko, atamuruna an-nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Aya ta biyu, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wato Allah na cewa ya waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ya isa babban abin kyama a wurin Allah ku rinka faɗin abin da ku ba ku iya aikata shi. Aya ta uku shine abin da Annabi Shu'aib ya faɗa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace ba na so in saba muku in je in yi abin da ku na hana ku yi. Yace to tunda ban cika sharuɗan waɗannan ayoyi guda uku ba, ina ne ina faɗakar da wani, ina ne ina yawa wani wa'azi. To abin tambaya a nan wurin, shin ya halatta mutumin da yake sabo ya wa'azi? Domin in yaje yayi ba a ce atamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wanda suka ce bai halatta ba kaɗan ne daga cikin malamai, waɗanda suka ce ya halatta suna da yawa. Babban dai abin da ake lura, wanda ya ce bai halatta ba, to abin da yake nufi a duniya gaba ɗaya ba mai wa'azi bayan annabi, dan ba masu kan alkhairi tattare da shi sama da ayyukan barna. A samu mutum ya kauce wa kaba'ira, laifin da suke akwai haddi a kansu, laifin da yake akwai jefewa ko akwai kaza ko akwai kisa a kansu. A samu mutum wato ainihin kashi 80 zuwa 85 cikin 100 ɗinsa mutumin kirki ne, dan an samu cikas 10 ko 15, wannan baya hana shi shiga aljanna. Ina fata an fahimta. Amma ka ce sai ka samu wani wanda baya laifi a sararin duniyar nan, babu shi. Amma so ake a samu wanda ya fi sauran mutanen kirki. Idan an kwatanta shi da mutane 100 da yake wa wa'azi, lalle mutum 70 daga cikin su ko 80 ko 90 ya fi su kirki, kila samu 10 sun fi su kirki. To wannan mai wa'azi ya kamata su kuma yi ƙoƙari kenan. Fatasabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Amma kar mutum ya kafa hujja da cewa to ai ba wanda baya sabo, shikenan ko mutum ya je ya zakiya wannan sabo, ya zakiya wancan sabo, ya zakiya wancan sabo, wannan zai sa wa'azin sa ba zai tasiri ba, fadakar wasa ba za ta yi amfani ba, kuma abin da yake faɗa sai zanto wa balun alaihi yawmal qiyamah, sai zanto babbar azaba ce akan saran tashin kiyama. Tun daga hadisi ya tabbata cewa za a ɗauki wani mutum a yi jifa da shi cikin wuta, fatan daliku aqatalu batnihi, kayan cikinsa su fito waje, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru birraha, ya rinka kewayawa kayan cikin suna ƙasa irin yadda wato jaki ke kewayawa da dutse ko itacen da aka ɗaura masa wajen markaɗa wani abu. Yan wutar ta taru gare shi ce haba bawan Allah, a gidan duniya ba kai kake samu bar kaza ba, mu yi kaza ba? Yace wallahi ne, amma duk abin da kuka ji ina cewa ku yi ɗin nan ni ba na yi, abin da duk kuka ga ina hana ku to ni kuma ina yin sa. Abin da zai faɗa musu kenan. To kaga wannan babban wa'idi ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana cikin hadisi farkon waɗanda wuta za ta fara ƙonuwa da su ranar tashin kiyama mutum uku ne. Mutum na farko da za a kawo cikin waɗannan mutane guda uku, mutumin da ya karanci alkur'ani, ya karanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mutane, jama'a sun karu da shi. Ubangiji ta'ala ya tambaye shi, dan wa ka karantar? Yace ya Ubangiji dan kai. Allah ce ƙarya kake, ka karantar ne dan a ce wane ya iya, wane gwani ne, wane shine Farid dahari, wane shine wahidu asrihi, ya zama shi kaɗai ne ba irinsa. Wannan ita ce manufarka a zuciya, so kake ka samu girma, so kake ka samu ɗaukaka da matsayi, kuma an riga an faɗa tun a duniya, don haka zo ka shiga wuta, ita ce makomarka. Mutum na biyu, mai dukiya da ya ciyar da dukiyarsa wajen ayyuka na addini, gina masallaci, gina makarantu, taimakon marayu, ciyar da masginai da sauran ayyuka na alkhairi. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace ya Allah na yi ne dan kai. Allah ce ƙarya kake, kayi ne dan a faɗa, kuma an faɗa tun a duniya din. Saboda haka zo wuta ita ce makomarka. Mutum na uku shine jarumi da ya fita wajen yaki, ana ganin shi jarumi, ya kashe arna da yawa, ya nuna jarunta, ya nuna sadaukantaka. Ubangiji ta'ala zai tambaye shi, dan wa kai? Yace dan kai. Allah ce ƙarya kake, kai haka ne li yuqalu shuja'a, dan a ce wani jarumi ne.
Wani barde ne, kuma an riga an faɗa, don haka wuta ita ce makomarka. Wannan su ne farkon mutane guda uku da wuta za ta fara ƙonuwa da su. Da haka abin da ya zama wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya ɗora wa nauyin karantar da jama'a, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaƙi da zuciyarsa, yayi yaƙi da shaytan wajen karye wani abu dan neman girma, karye wani abu dan a ce. In ka yi abinka dan Allah ba dan a faɗa ba, mutane suka faɗa, wannan baya kawo maka cikin wajen ladanka. Ya zama lisanu sidqin fil akhirin da Annabi Ibrahim ya roka, waje alli lisanu sidqin fil akhirin, wato mutane su rinka yabanka da kalmomi na gari, dan wannan ya zanto shaida kan cewa mutumin kirki ne. Amma kar wannan ya zanto ita ce manufarka, kai dan a ce kai ne kaza, ko kai ne shugaba kaza, ko kai ne mai kaza. Dukkan wanda ya dan wannan to ya tabbatar ya rushe ladansa, yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi yaki da zuciyarsa. Wannan mutum ba zai iya ba rana ɗaya tsakaninsa da shaitan, wata rana ya ci nasara akan shaitan, wata rana shaitan ya ci nasara akan sa. Ba wani mummuni da zai ce gaba ɗaya ya ci nasara akan shaitan ya gama gaba ɗaya. Alharbu sijalun bainaka wa bain shaitan wa tilka al-ayyamu yudawiluha bainan nas. Wata rana ka murƙushe shi, wata rana ya murƙushe ka, amma da haka da haka har ka samu ka ci ƙarfin sa, har ka samu ka ci lafansa. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin cuta ta ajali, shaitan ya zo a siffar ɗan adam akan katanga ya leƙo yake ce masa, laqad najawta minni ya ibn Hanbal, najawta minni ya ibn Hanbal, ka gudu ka tsere mun, ban samu damar halakar da kai ba. Ibn Hanbal ko da cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, har yanzu mun tsare maka ba. Majiyata ne suka rinka jin yana cewa har yanzu, har yanzu, har yanzu, amma ba su ga shaitan lokacin da yake masa wannan magana ba. To kaga wato masu kyakkyawar zuciya ke, saboda babu abin da shaitan ke so ya ga ya lalata mutumin da yake karantar da al'umma, domin idan ya rusa ka ba kai kadai zaka rushe ba, sai dubban jama'a sun rushe tare da kai, kamar yadda in ka gyaru sai dubban jama'a sun gyaru tare da kai. Da haka in dai mutane suna sauraron ka tun daga 5 har zuwa 10 har 100, ka tabbatar waɗannan mutanen amana ce Allah danka a hannunka. Na duk abin da zaka faɗa kar ka fita son zuciyarka, ka faɗa abin da shine ƙarshen abin da bincikenka na ilimi ya kai gare shi, kuma a tsakaninka da Allah shi kake fatan a tashe ka gaban Allah ranar tashin kiyama a yi maka tambaya ka ansa. Ba wai ka faɗa dan ka saba wa wani ba, ba wai ka faɗa dan ka ci mutuncin wani ba, ko dan ka kaskantar da wani ba. Allah ya ga zuciyarka ka faɗa ne dan addinin sai ɗaukaka. Wani ya ji haushi wannan ruwansa, wani ya ji daɗi wannan ruwansa, amma kai manufarka ya da addinin Allah ya ɗaukaka. To sai mutum ya yi faɗa da zuciyarsa, ya samu wannan, ya murƙushe shi dan ya murƙushe son zuciyarsa. In ba haka ba, ba abin da shi dan yake so illa ya halakar da malami mai karantar da addini, ya sa maka son zuciya. Kuma shi yasa manzon Allah ya faɗi wani hadisi mai ban mamaki wanda Ibn Rajab Hanbali littafi guda ya akan sa, da yake cewa ma ibani ja'iani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada laha min hubbil mar'i almala wa sharafa lidini. Manzo Allah ya ce kuraye guda biyu masu jin yunwa waɗanda aka sake su cikin garken tumaki, barnar da za su yi a wannan garken ba ta kai barnar da mutum zai yi ba idan yana neman ɗaukaka, yana neman dukiya ta hanyar addini. Duk mutumin da yake son ya samu kuɗi ta hanyar addini, ya samu ɗaukaka, a ɗaukaka shi a ce kai ne shugaba wani, kai ne wani, kai ne wani ta hanyar addini, barnar da yake yi cikin addinin ta fi barnar da kuraye mai mutum suke in an sa su a garshen tumaki. Shi yasa don matsala ɗin da ka samu cewa ana rikici tsakanin ko ƙungiya kaza da ƙungiya kaza ko jama'a kaza da jama'a kaza, in ka samu ba laifin mabiya ba ne, laifin malamai ne. In malamai suka ga dama rana kaza, idan wani abu ka dora mutane na kuskure, ka gano kuskure ne, kace jama'a yau na janye, na yi istighfari tsakanina da Allah, ba shikenan ba, kula ta lafa. Amma mutukar mutum zai kafe akan wannan, to dole ko mabiyansa su bi shi akan wannan, kuma ai ta yin barna, kuma duk kai ne ka zanto sanadiyar su. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Adh-dhann, ɗaya daga cikin tabi'ai Imam Mujahid ya ce bi ma'anar yaqin, dukkan zanni bi ma'anar yaqin. Malamai suka mayar masa da martani cewa a'a, da ya ce mafiya rinjayen zanni cikin alqur'ani bi ma'anar yaqin da yafi haka ne, domin da yawa daga cikin zanni a cikin alqur'ani ya zo bi ma'anar yaqin. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa ra'a al-mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Wannan dukkan shi zanni bi ma'ana al-yaqin, amma zanni yana zuwa bi ma'ana shakk. In yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Kaga adh-dhann a nan ba wai al-yaqin ba ne ba suke bi. Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann Wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Kaga az-zannu a nan bi ma'ana ash-shakk, ba wai dukkan zanni ba ne bi ma'ana yaqin, amma a nan alladhina yadhunnuna wato bi ma'ana yaqin kenan. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Allah ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ce ya bani Isra'il, ya ku zurriyar gidan Yaqub, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne muku ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku akan mutanen zamanin ku, ta yadda aka zaɓi annabawa a cikin su, aka zaɓi manyan masu mulki cikin su, kamar yadda muka karanta ɗazu. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini da ke tafe, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba ta wadatar da wata rai wani abu. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wa la yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto ba daga wata rai. Wa la yu'khadhu minha adalun, ba za a karɓi fansa ba daga wata rai. A ce ga wani abu da zaka bayar na dukiya dan a fanshe ka daga azaba, ko a ce ga wani da zai ceci wata rai. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su da komai ba a ranar tashin kiyama. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da mu'tazilawa masu inkarin ceto suka makalkalewa wajen cewa babu wani ceto a ranar tashin kiyama. Dan Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. To amma gaskiyar al'amari shine maganar ceto a cikin Alqur'ani ta zo da salo biyu. Salo na farko kore ceto kamar nan, wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Salo na biyu tabbatar da ceto amma tare da sharuɗa, kamar man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. To wannan ayoyi sun tabbatar da ceto amma tare da sharadi. Sharadi na farko, ba wani mai ceto da zai ceto san Allah ya ba shi izini. Sharadi na biyu, ba wanda za a ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah ko yana yarda da mutum ne in mutum ya mutu da tauhidi. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Amma mutumin da yake mummuni ne mai sabo, ayyuka na sabo sun wajabtar masa shiga aljanna dan a masa azaba, to irin wannan shiga wuta kai dan a masa azaba da wuta, to irin wannan ne ceton masu ceto ke amfanin sa. An gane ko? Da haka maganar ceto ko dai a ce an kore shi, to wannan ana magana ga dukkan wanda ya mutu ba tare da imani ba, wannan la yuqbal minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Ko a ce an tabbatar da shi, wannan ana magana ga mummuni da ya mutu yana da ayyukan sabo waɗanda sa iya sa ya shiga wuta a yi masa azaba, to wannan sai ya samu idan Allah ya yi izini ga masu ceto a cece shi, ko in Allah ya yarda da shi cewa shi mai tauhidi ne kuma a cece shi. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Da haka kore ceto gaba ɗaya wannan biɗa ce wadda mu'tazila suka fara kawo ta a duniya. Sai Allah ya ce
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa idh najaynakum, ku tuna mana lokacin da muka tsamar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da zurriyarsa. Idan an ce alu fulan ana nufin huwa wa zurriyatu. Wa laqad jaa ala fir'auna an-nuzur, wato masu gargaɗi sun zo wa fir'auna da mutanensa, ba za ka ce iyalan gidansa kadai ba, a'a shi da mutanen gidansa. Domin in an ambace shi kadai ba lalle ne iyalan gidansa su shiga ciki ba, amma in an ambaci iyalan gidansa to lalle zai shiga ciki. Wa idh najaynakum min ali fir'aun, Kutuna lokacin da muka tsamar da ku daga Fir'auna da iyalan gidansa, yasumunakum su'al azab, wanda suke ɗanɗana muku munin azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku mazaje, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna ƙyale ƴaƴa mata da rai su maishe su bayi. Wa fi zalikum, lalle a cikin hakan da aka yi muku, bala'un, akwai jarraba daga wajen Ubangiji, azimun, wanda take mai girma. Bala'un min rabbikum, wata jarraba daga wurin Ubangiji, azimun, mai girma. Lafazin zalikum ko dai ya koma zuwa ga al'inja wa idh najaynakum, at-tanjiya kenan, wato tsamar wadda Allah ya muku bala'i ce mai girma, sai zanto kyakkyawan bala'i kenan. Ko kuma zalikum ya koma zuwa ga yasumunakum su al'azab yuzabbihuna abna'akum, sai zanto al'azab kenan bala'un, wato jarraba ce mai girma, wato wadda Allah ya jarrabe ku da ita, azimun, wanda take mai girma. Domin albala yana zuwa da ma'anar kyakkyawa, yana zuwa da ma'anar mummuna. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Da haka sai zanto zalikum ɗin nan zai iya koma zuwa ga attanjiya, zai iya koma zuwa ga wato ainihin yasumunakum su'al azab. Wa iz faraqna bikum al-bahra, tuna lokacin da muka rabe teku saboda ku, faraqna, muka raba teku gida biyu, bikum, a sanadiyar ku, albahar kenan teku, fa anjaynakum, muka tsayar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka halakar da zuriyar gidan fir'auna, wa antum tanzuruna, ku kuna gani. Wannan ana magana da Yahudawan da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan kuma ba saboda ni'imar da aka yi wa kakanninsu na lokacin Annabi Musa, su ma ni'ima ce a gare su. Domin da an halakar da kakanninsu to da su ba a zo ma har aka haife su ba, amma tsamar da kakanninsu kamar tsamar da su ne. Shi yasa sai Allah ke cewa muka yi muku, muka yi muku, muka yi muku. Bayan ko su wanda Qur'ani ke wa magana yanzu ba su aka yi wa abun ba, ana maganan ga waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam. Wancan abu da Fir'auna ya musu na yanka ƴaƴa mazaje da ƙyale ƴaƴa mata, sanadiyar yin hakan wato bayanai sun zo daban-daban da malaman tafsiri suke kawowa. Waɗansu malamai suka ce Fir'auna ya yi haka ne lokacin da ya ga Banu Isra'ilawa suna ƙaruwa, sai ji tsoron population ɗinsu zai yi yawa. Idan ko har suka yi yawa to wata rana za su sa rai dangane da mulkin ƙasar Misra. Ko da su ƴan tsiraru ne, to yaya za a ɗan sassabe su a kashe wani adadi daga cikin su? Shi ya aka rinka kashe ƴaƴa maza, mata kuma ana mayar da su bayi ku yangi. Kaga kenan ba za a samu haihuwa da ci gaban al'umma ba, dan a rage population ɗinsu, dan saboda sun zo Misra suna ƴan tsiraru. Domin tarihin zuwa Banu Isra'ilawa Misra shine lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo. Bayan ya zo ya samu mulki a garin, daga ƙarshe iyayensa kuma suka zo suka yi hijira suka zauna. To daga nan Banu Isra'ila suka riƙa girma, suka riƙa girma ƙarƙashin Fir'aunan wancan zamani, ya ba su kariya. Amma bayan shuɗewar Annabi Yusuf alaihi salam, bayan shuɗewar wannan sarki na Misra da ya baiwa Annabi Yusuf shugabanci ko kuma ya ba shi minista na masana'antu da albarkatun ƙasa, bayan shuɗewarsa to sai ya kasance kuma suna samun matsatsi da kuntatawa har zuwa lokacin da wannan Fir'aunan Annabi Musa ya zo, wanda shine ya rinka ƙoƙarin ya zai ya rage population ɗinsu, ya zai ya rage yawan su, dan kar su yi ƙarfi wata rana su sa mulki, su sa rai a cikin harkar mulki. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, mafarki ne yayi, wata wuta ta taso daga gidan daga Banu Kan'an a Baitul Maqdis, da wutar ta taso sai ta zo ta tattara cikin garin Misra, babu gidan wani Baƙibɗe Kibdawa face sai da wannan wuta ta shiga ciki. Kibdawa su ne asalin mutanen mazauna Misra, wanda su Banu Kan'an ta Annabi Yusuf zuwa suka yi, kamar baki ne a garin kenan. To saboda haka sai masu fassarar mafarki suka ce da shi wannan na nuna waɗannan tsirarin Banu Kan'an da suka zo nan, Banu Isra'ilawa da suka zo nan wurin da suka taso daga Banu Kan'an, su ne wanda za su zanto sanadiyar gushewar mulkin. To wannan ta sa sai rinka yanka ƴaƴa maza yana ƙyale mata. Ko dai wacce riwayar ko wannan riwayar, dukkan su dai riwayat ne na Banu Isra'il wanda ba a samu wani nassi da ya karyata su ba cikin Alqur'ani. Kamar yadda muka sha faɗa, ruwayoyi na Banu Isra'il kashi uku ne, ko wanda ya tabbata gaskiyarsu saboda dacewarsu da Qur'ani da hadisi, kaga dole ne a bi, ko waɗanda ya tabbata ƙaryarsu dan saba su da Qur'ani da hadisi, kaga wannan dole ne a ƙaryata, ko waɗanda ba a samu abin da yake gaskata su ko ƙaryata su, to irin wannan ne ya gaskata su ko ya ƙaryata su, to irin wannan ne manzo Allah yake cewa la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhum wa qulu amanna billazi unzila ilayna. An gane ku?
Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tazurun. Sai abu na ƙarshe.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alkawali ga Annabi Musa alaihi salam 40 laila, tsawon dare 40 ko kuma kwanaki 40 yayi azumi. Thumma taqattum al-ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan mariki bayan tafiyar sa, wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunan ku. Wato Allah madaukakin sarki ya yi alkawali da Annabi Musa alaihi salam bayan shuɗewar kwana 30 zai zo ya ga yayi munajati da Allah. Da haka aka umarce shi da yin azumi. A lokaci na ƙarshe ko kwanakin ƙarshe na azumin sa sai ji bakin sa na wari, sai ya ƙoƙarin ya gusar da dattin bakin sa dan kare je wajen munajati da Allah kuma bakin sa na wari. Kawar da wannan datti da yayi, sai Ubangiji ta'ala ya ce ya ƙara waɗansu kwana 10 har sai ya dawo yadda yake kafin ya samu munajati da Ubangiji, domin la khulufu fami sa'ibi atyabu illa Allah min rihil misk. Shi ne Allah madaukakin sarki ya bayani ta cikin suratul Araf, da kwanaki 30 ne sai aka cika suka zama 40, fatamma miqatu rabbih 40 layla. A nan gurin sai aka ambaci 40 din a dunkule, wa yazwa azna Musa 40 layla. Bayan Annabi Musa ya tafi, sai ya halifantar da Samiri dan ya shugabanci mutanensa. Samiri kuma halakakke ne, da haka sai halakar da su, ya kirkiro musu bautar dan mariki. Shine Allah ce summa takattum al-idl min ba'di wa antum zalimuna, kuna masu zaluntar kawunanku. Thumma afona ankum, sannan daga baya muka yi muku afwa min ba'di zalika, bayan wancan abu da kuka yi na rikar dan mariki, la'allakum tashkurun, mun yi muku afwa din da rangwame dan ku godiya ga Allah ku dawo kan tafarkin gaskiya. Wa iz atayna Musa al-kitaba wal furqan, kuma ku tuna yadda muka biyo Annabi Musa alaihi salam al-kitab littafi, wal furqan muka bashi furqani. To al-kitab din shine al-furqan, al-furqan shine al-kitab. Sai dai wani ya iya cewa ai wannan ya saba wa ka'ida ta atafi, domin al-atafu yaqtadi al-mughayara, domin labudda an tatahaqqaqa al-mughayaratu bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi. In an ce kaza da kaza, to kaza din na biyu ba shine kaza na farko ba kenan. Alkitab daban kenan, alfurqan daban. Atina Musa alkitab wal furqan la'allakum tahtadun. Sai masana harshen larabci suka ce eh, al-mughayara qad takunu fi dhawat wa qad takunu fi al-awsaf. Abu ɗaya idza ta'addadat sifatuhu jaza atfu ba'dha ala al-ba'd al-akhar. Abu guda ɗaya in ya samu sifofi biyu ko uku, ya halatta ka ambaci sifofin kamar kowanne zati ne mai zaman kansa, bayan ko sifofi ne na zati ɗaya. Alkitab din shine alfurqan, an sa masa suna alkitab, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay, maktub ne. Amma alfurqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, dan yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Can ma sai aka ambata abu guda uku, an gane ko, al-furqan, sannan ad-diya, sannan az-zikr lil muttaqin. Bayan ko duk abu ɗaya ne, shine at-taura. Wa idza atina Musa al-kitaba wal furqana, ku tuna lokacin da muka bai Annabi Musa alaihi salam alkitab, shine littafi, alfurqan littafin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtadun, domin ku samu shiriwa, ku samu kimtsuwa, kar ku rayu cikin dimuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya kar ku rayu cikin dimuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya kar ku rayu cikin dimuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya kar ku rayu cikin dimuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya kar ku rayu cikin dimuwa.